Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yi muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kamar dai da kuka sani, suna na Shamsu Shehu Kajiji, wanda kuka sani da Shamsu Shagon Niga. To, a koda yaushe dai nakan yi bayanin cewa wanda ke aza abu yan kallo na gani. Duk abin da za ka yi na biyan buƙatar su wayanda suke kallo ne, dama don ku muke yi. Da haka dole dole dama abin da kuke buƙata shi za mu yi. Sau da yawa za ka ga an kira ka a waya, wajen Allah ɗan dambe wane da wane, ya kisan su yake? Wane ya ce kisa kaza, wane ya ce kisa kaza. Wanda wani bawan Allah zan manta waje ya kira Alami yake ba shawara akan cewa dan Allah a dan rinka ƙoƙarin wayan mu mutane kai da hakan, da kuma ɗauko ainihin kisoshin dan a nuna mutane ko da a baki kuma a gaya ma wane, wane ya bige wane kisa kaza, wane ya bige wane kisa kaza, kuma wane ya bige wane, wane bai bige wane ba. Wannan dalilin da yasa na yanke shawarar gabatar da wannan sabon shiri, ina mai take ne da kundi. Dukkan wani ɗan dambe da zan yi magana akan shi a ranar, to kundin shi ne. Idan Ramadan ne, kundin Ramadan Garba Ramadan ne. Idan Garkuwar Cindo ne, kundin Garkuwar Cindo ne. Idan Shaban ne, kundin Shaban ne. Iyaka dai fatan don ku muke, Allah subhanahu wataala ya sa abin zai birge kuma muna maraba ko yaushe da shawarwari, goyon baya, kai har da ƙalubale da kuma shawara da gyara. Muna tare su inda ba su shafi cin mutuncin kowa ba, muna maraba da su a koda yaushe. Godiya babba ga wayanda ke tallafawa don ganin mafi yawan shirye-shiryen mu suna zuwa, musamman Sa'idu Maiduguri, Lawali Mande, Shamsu Gwammaja, KB na Kano, wannan kira na musamman, Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Nusa Mai Agogo, babbar kasuwar Sokoto. A wannan shirin dai na yau zan magana ne akan Autan Mamman, wanda jiya ya dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda kuma idan ana magana dambe a yau, Dogon Autan Mamman yana daga cikin yan damben da a dole dole za ka sanyo su na ɓangaren iya dambe, iya duka, zafin hannu da sauran duk wasu abubuwa wanda ke buƙata, wanda ke tafiyar da dambe gaba. Autan Mamman, Allah subhanahu wata'ala mai bai wanda yanzu idan zai taka dambe yana da wuya ka ga 'yan Jamus sun samu ƙwarin gwiwa akan kowa kamar yadda suke samun shi akan shi Autan Mamman da Ali Kanin Bello, inda yana magana ne na Jamus, saboda sun san koyaushe aka taka lalle lalle sun fi tunanin kisa ya zo bisa ga kowa. Ban ce babu ba, amma dai wayannan su ne da highest. Dalilin haka zan magana akan Autan Mamman ne, da haka na gaba na sadaukar da wannan shirin ga Alhaji Ibrahim Kurfi, Managing Director, Cat Forest Global Resources Nigeria Limited. To, Autan Mamman daga cikin martabarsa, kafin in je kai tsaye in aza muku soshin wanda ba lalle ne na bidiyo ba, saboda ba kowane bidiyo muke da hakkin mallaka da shi ba. Ka bi doka ka zauna lafiya. Autan Mamman yana daga cikin 'yan dambe wayanda an yi ta musu alwashi, akan musu alwashi, Allah ya mai wannan bai ba wanda ya mai alwashi ya cika. Zazu ya yi alwashi ba kaɗan baya ko da ƙarshe kan Autan Mamman. Still dai Allah subhanahu wataala cikin ikon shi dai Zazu sai dai Autan Mamman ya ƙara mai din dama bige Autan Mamman farko kafin da Autan Mamman ya ma Autan Mamman alwashi, Autan Mamman ya bige shi. Aka zo sun yi dan biya kai nawa, wanda ƙarshe dai a guje yake fita cikin fili, wanda daga baya kuma wata watanni kaɗan da suka wuce kuma sai ya dawo sake bige Zazu, ya zauna cewa wannan alwashin nashi ya zama banza. Kwanakin nan, cikin 'yan kwanakin nan wanda bai wuce sati ɗaya ba, akwai 'yan dambe wanda kira Dogon Bahagon Zayyanu, a Dogon Sarƙa, Shagon Agan Tsare da Shagon Auren Tunga, wayanda suka ɗan baro Kano don wasu abubuwa dai da suka faru suka zo na Sokoto, yayin da su kuma 'yan damben Kano suka zo suna sanarwa cewa ai Autan Mamman suka yi magudu. Wanda shi a Dogon Bahagon Zayyanu, duba da girman shi da ƙarfin shi da yake da shi yanzu da lokaci, ya baye alwashi akan Autan Mamman cewa shi fa har ya bige Autan Mamman, ya riga ya rama kisan da Autan Mamman ya mai. Wanda a jiya a shirin da muka yi jiya ma na ce ina tabbatar ma Autan Mamman, a shi Dogon Bahagon da ya ce Autan Mamman majiki ya wuce ya mai wannan a cika bakin.
Autan Mamman yana daga cikin, kamar yadda na gaya muku, 'yan damben da ya fi kowa hannu a yanzu. Daga baya bayan nan idan ka zo za ka ga fahimtu cewa ban da Shagon Baban Gida, marigayi Shagon Baban Gida, ba kowa yake da irin salon dambe na Autan Mamman ba, saboda yana yin dambe ne a cikin tsanaki. Za a ga wani lokacin zai ci gaba, wani lokacin dan kallo ma shi zai riƙa ɓaci, wannan ya ki bugawa kaza da sauransu, wanda daga ƙarshe shi kuma duka ɗaya idan ya zo ya yi, za ka ga an kama ƙasa. Kuma wannan tabbas ko ya san Autan Mamman da wannan, duk ya bige ka, inda ya same ka, lalle lalle duk ko kai waye sai ka kwanta. Ya yi kashe-kashe da yawa kamar yadda na faɗi. Amma a koyaushe a bari in mu bari ku kalla ku ga kisoshin da kuma wanda wa aka ma wannan kisoshin. Na'am, na farko da za mu fara da shi shine a Yalon Skido. Wani abin mamaki, Yalon Skido shi dai amini ne na shi a Autan Mamman. Wannan za mu fara da shi shine a Yalon Skido, wanda shi Yalon Skido a amini ne na Autan Mamman, wanda idan za su je wasu wuraren ma tare suke shiga mota su je, amma kuma suna dambe. Ya yi ma Autan Mamman, ya bige shi, ni dai na sani bai rama ba. Sai kuma Bahagon Alka Oje, wanda shi ma ba batacce ne ba. Autan Mamman ya dambe da Bahagon Alka Oje, inda ya mai kisa biyu. Bahagon Alka Oje ma ya ma Autan Mamman kisa ɗaya, wanda za ku gan shi gaba insha Allahu za mu saka muku ku gani. Bahagon Alka Oje kenan. Sai dan dambe na gaba kuma, wanda shi kan shi ya tema a Autan Mamman alwashi, amma har yau bai ci sa'a ba, shine Zazu. Inda dai Autan Mamman ya ma Zazu kisa biyu, ya mai can inda aka fito da kuma bayan Zazu ya dawo yanzu da ya rashin lafiya ya dawo, yayin da shi kuma Zazu bai taɓa bige Autan Mamman ba, kuma da ƙyar ma mafi yawan lokuta da ƙyar yake kwatar kansa ma, sai ya rufe fuskarsa, idan ya ji duka mai yawa ya ruga a guje ya yi bayan fili. To kawo yanzu dai Autan Mamman ya yi ma Zazu kisa biyu, sannan duk bayan da suka yi kuma gaskiya Zazu yana cin na jaki. Shi bai taɓa bige a Autan Mamman ba shi Zazu. 2-1, 2-0 ake. Dan dambe na gaba shine kuma Bakwai, wanda shi kan shi a wannan lokaci kowa ya san matashin ɗan dambe ne, wanda ya bige shi Autan Mamman ɗin. Amma Autan Mamman ya mai kisa biyu, wanda wannan shine kisa na farko ɗin. Ya yi mai na biyu ranar da ya bige shi tare da Shagon Audun Tunga rana ɗaya ya bige su. Da daga dawowa shi Autan Mamman shi ya bige su rana ɗaya. Sai na gaba kuma Buhari Shagon Yallo, shi ma ba ɓoyayye ne ba gaskiya, saboda iskan da ke bugawa shi kashe Buhari ba Shagon Yallo matashin ɗan dambe ne haziki kuma mai ƙarfi, mai girmama sana'a shi, wanda a duk lokacin da kaga Buhari ya tuɓe ya fito, to dambe ya zo yi gaskiya. Buhari Shagon Yalo kenan. Autan Mamman ya bige shi, bai bige Autan Mamman ba. Dogon Ɗan Ladi Geza, Autan Mamman ya mai kisa biyu, shi bai bige Autan Mamman ba. Dogon Bagon Ɗan Ladi Geza, a wanda ke kallon dambe wuraren a kudu nan ya fi sanin shi kuma Maraba. Ƙani ne ga Bahagon Ɗan Ladi Geza, wanda shi kan shi Bahagon Ɗan Ladi Geza Autan Mamman ya bige shi a cikin garin Sokoto. Ya bige wa ya bige ƙane cikin su, kuma babu wanda ya taɓa bige a Autan Mamman. Sai kuma Dogon Shamsu na yanzu, wanda da yake Dogon Aleka. A Autan Mamman ya buge shi can a da lokacin da yana kudu, amma ya zaman shi kudu har ya ƙare, a shi gaskiya bai bige a Autan Mamman ba. Da haka Autan Mamman shi ma ya bige shi a Dogon Aleka din. Sai Shagon a Gantsare, wanda shi ma ba ɓatacce ne bai idan ana magana dambe. Autan Mamman ya bige Shagon a Gantsare kisa biyu, inda shi dai Shagon a Gantsare bai taɓa bige Autan Mamman ba. Ana 2-0 kenan. Babbar takaddama inda tafi zafi shine idan aka ce yau an yi magana ta damben Autan Mamman da Sarkin Dambe Tsoho, wato Garkuwar Cindo, wanda dai a ƙasa yanzu sun yi dambe ba kaɗan ba, inda dai a ƙasa yanzu abin da ake ciki, shi dai Autan Mamman shi ke bin a Garkuwar Cindo kisa, yayin da Autan Mamman ya mai kisa huɗu ko biyar, yayin da shi kuma ya ma Autan Mamman kisa biyu. Wannan damben wa'annan bayan Allah yana daga cikin dambayen da suka fi ɗaukar zafi a Najeriya, wanda ko shi kan shi ba da wata jimawa ba can dai lokacin baya kaɗan, Autan Mamman a shi Garkuwar Cindo ya ma Autan Mamman wani mummunan kisa, wanda kuma yanzu har yanzu dai dambe dai bai ƙara haɗa su ba tabbas, wanda shi lokacin da ya cike ma Autan Mamman kisa na biyu, shi kuma Autan Mamman na ya mai huɗu.
Sai kisan da kuma ya yi ma da Yahayyan Tarasa, wanda wannan kisan ba wai ga Yahayyan Tarasa ko ga wani ba, dukkan wani sport ko in ce masoyi na Gurumada. Wannan kisa da Autan Mamman ya yi ma Yahayyan Tarasa yana da ɓacin rai a rayuwar shi, kuma na san Autan Mamman, shi Yahayyan Tarasa yana da buƙatar rama wannan kisan. Wanda damben dai bai dai ban ga ya cika haɗa su sosai ba, wanda na dai sun haɗu Katsina kwanan nan amma ba a damben ba. To Autan Mamman ya bige Yahayyan Tarasa, Yahayyan Tarasa bai rama ba. Sai kuma Autan Kudawa, shi ma matashin ɗan dambe ne mai zafi, wanda da an tasa a tare a tafe yake. Autan Mamman ya mai kisa ɗaya, yayin da shi kuma bai taɓa bige Autan Mamman ba. Shi kanshi Autan Kudawa yana daga cikin matasan 'yan dambe masu ƙarfi, hazaƙa da kuma hannu. Babbar jinjinawa ga Autan Mamman ita ce a wannan lokacin bai bar har matasa masu jini a jika ba, inda Autan Mamman ya fi bige Dogon Bahagon Zayyanu. Wanda Dogon Bahagon Zayyanu jeje ɗin sun yi dambe da shi Autan Mamman, amma dai Autan Mamman ba Dogon Bahagon Zayyanu bai rama ba, wanda kafin damben sai da ya yi ma shi Autan Mamman alwashi cewa shi ya ma riga ya bige Autan Mamman ya ƙare. Sai kuma a Sha'aban Baran Isa Kasa, wanda Autan Mamman ya mai kisa ina tunanin tsakanin biyar zuwa shida, wanda shi amma shi dai ya bi ma Autan Mamman kisa ɗaya a Gwagwalada ba da jimawa ba. Sha'aban Baran Isa Kasa kenan, wanda Autan Mamman shi ma yana da shi wannan yaro yana daga cikin wayanda Autan Mamman gaskiya yake ma mummunan kisa a damben shi da Autan Mamman, wanda shi ma buge wannan Sha'aban ɗin ba ƙaramin aiki ne ba. Sai kuma na gaba shine Biyun Sama'ila. Biyun Sama'ila shi ma Autan Mamman ya buge shi kisa biyu, duk da shi kan shi ya taɓa ya ma Autan Mamman kisa ɗaya. Biyun Sama'ila duk wanda yake kallon damben Kano to yana gaba sai an ce kuma ba, to tabbas tabbas ya san Biyun Sama'ila, kuma ya san shi kan shi ɗan dambe ne haziki kuma mai kishin kai, wanda shi ma in ya fito dambe dambe ya zo yi. Babbar girmamawa ta gaba da jinjina da kambamawa kuma shine a Autan Ebiyat, wanda matashin ɗan damben ne ƙaƙƙarfa, wanda duk wanda zai yi dambe da shi sai ya san lallai ya yi dambe da namiji. To Autan Mamman ya bige Autan Ebiyar kisa biyu, yayin da Autan Ebiyar dai shi bai bige a Autan Mamman ba, duk da ni kai na gaskiya ban ga a dambe ya cika haɗa su ba da shi da Autan Mamman, shi Autan Ebiyar, don haka shi dai bai taɓa bige Autan Mamman ba gaskiya. Na gaba kuma ba zai wuce a Dani na Mai Takwasara. Autan Mamman ya bige Dani na Mai Takwasara a duk dai a nan cikin garin Kano. Duk da shi ga shi Dani fa na Mai Takwasara ya bige Autan Mamman cikin garin Sokoto. Ya bige Autan Mamman cikin garin Sokoto, don haka wannan damben ana biyu kenan da ɗaya. Autan Mamman ya mai biyu, shi kuma ya Autan Mamman kisa ɗaya. Sai kuma jarumi na gaba Bakude shine a wanda shi ka shi haziƙin ɗan wasa ne, wato a Bahagon Ɗan Kanawa. Autan Mamman ya bige Bahagon Ɗan Kanawa. Duk wanda ya san dambe na Bahagon Ɗan Kanawa da zafin shi da bala'in shi da balbalin bala'in shi, lalle dole dole zaka iya zaka jinjina ma Autan Mamman akan wannan ɗin. Autan Mamman ya bige shi. Wanda a za mu zo ga shi da Shagon Auren Tunga, wanda shi gaskiya a ta fi ɓatuwa kisa da dukkan Autan Mamman ke ma Shagon Auren Tunga, mugun kisa na sai an ɗauka ne. A haka kuma ya mai kisa bakwai babu shi da bai taɓa bige Autan Mamman ba. Kwanan baya dai sun yi dambe da Autan Mamman, inda tabbas tabbas shi ya karya ma Autan Mamman haɓa. Amma dai kisa dai har yau Autan Mamman bai, shi Shagon Audu bai taɓa bige Autan Mamman, wanda ba da jimawa ba ma ya bige shi Shagon Audu rana guda da ranar da ya bige bakwai. Sai kuma Alan Ali, wanda shi ma duk wanda ke kallon damben Kano daidai gwargwado ya san shi, to shi ma Autan Mamman ya bige shi. Alan Ali ba batacce ne ba, yana dambe da su Alasan, su Ramadan, Garkuwar Cindo da sauransu. To shi ma dai Autan Mamman a ya bige shi, shi bai bige a Autan Mamman ba. Sai kuma na gaba shine Sangom na Ka'oji, wanda shi ma yanzu yana da cikin matasa, dole dole zaka sanyo shi masu buga dambe, ko a ce ma ila a ce suna lokaci. Yana da dama ba kaɗan ba saboda dogo ne, zai iya jeho ma hannu, sannan bai da sauƙin dambe, kuma ya ma bige Alhassan Garko Bahagon Shagon 'yan sanda ba da jimawa ba. Don haka dole dole a jinjina ma Autan Mamman na bige a Sangom na Ka'oje. Sai kuma Dogon Dage, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne, shi kashi abokin dambe ne ga Garkuwar Cindo. To shi kashi ma dai Autan Mamman ya bige a shi wannan matashin Ƙarfaffen ɗan damben matashi ne mai jini a jika yaro. Suna da yawa waɗanda matasa ne, don dole dole ka jinjina ma Autan Mamman akan wannan. Autan Mamman ya bige Dogon Sarƙa wa 'yan kwanaki ma kaɗan da suka wuce, wanda kisan shine kisa na biyu, wanda yana daga cikin waɗanda suka yaɗa ma duniya cewa sun koma Kano, kuma sun koma Kano ne akan Autan Mamman, inda yake nuna ma tabbas tabbas Autan Mamman a bai iya wannan yaƙin, amma dai kaddara ta faɗo mai, yana zuwa aka mai a kamar na ya kwa Autan mai mugun kisa. Sai kuma a Gali Shagon Dogon Auta, shi kan shi Autan Mamman ya mai kisa ya kai uku, amma shi bai taɓa bige Autan Mamman ba. Sha Gali Shagon Dogon Auta, wanda shi kan shi ba wai a bataccen ɗan dambe ne ba idan ana magana a matasan 'yan dambe a wannan lokaci. To shi ma Autan Mamman ya bige shi, wato shi Gali Shagon Dogon Auta. Sai kuma Bahagon Dage, Autan Mamman ya bige shi, duk da shi ma kamar hoton da kuke kallo a halin yanzu shine Autan Mamman ne ya ji hannu ya zubo a guje zuwa waje, wanda kwanan baya ma ya ma Autan Mamman haka, inda can dai Autan Mamman ya jefo hannu ya same shi, inda shi ma ya zubar da shi. Kun san dama bugun mata ce ba a ɗaukewa. Shi bai taɓa bige Autan Mamman ba gaskiya. Shi Bahagon Dage gaskiya bai taɓa bige a Autan Mamman ba, amma dai shi kan shi tabbas tabbas cikin a yanzu dole dole yana daga cikin 'yan damben da zaka buɗe baki dole dole ka jinjina musu, saboda yana da ƙoƙari kuma baya jin tsoron kama a Autan Mamman dambe, duk da haɗari da ke gashi a Autan Mamman a dambe. Wani babban abin girmama kuma, Autan Mamman ya taɓa bige Bahagon Alkansila kisa ɗaya, yayin da Bahagon Alkansila shi kuma bai taɓa bige Autan Mamman ba. Bahagon Alkansila shi kan shi ba ɗan wasa ne wanda sai an yi dogon bayani a kan shi ba, kowa ya san shi mai zafi ne. Sannan Manun Garkuwar Cindo, shi kan shi Autan Mamman ya buge shi, duk da damben su ɗaya ne, ɗaya ba a ƙara ba. Eh, Autan Mamman. Haka zalika Dogon Magaji ya bige a Autan Mamman, ya bige Dogon Magaji, duk da dai tabbas tabbas Dogon Magaji gaskiya ya fi bige Autan Mamman, saboda abin da ke da alƙalin ma ke nuna tabbas tabbas ya ma Autan Mamman kisa biyu, yayin da Autan Mamman ya mai kisa ina tunanin ɗaya ne. Shi Dogon Magaji kenan. Sai kuma ɗan dambe na gaba, matashin yaro mai dubarun dambe, wato kenan a 'Yar Mage baki daɗin goyo. Autan Mamman ya yi dambe da 'Yar Mage, an ci iya cewa, amma dai damben su gaskiya bai taɓa a kisa ba. Dogon Cisco ya yi abokin damben shagon Autan Mamman ne, sun yi dambe ba ma kaɗan ba, an yi ɗauki ba daɗi tsakanin su ba kaɗan ba, amma dai har yau dai ba kisa bai taɓa shiga tsakani ba. Kamar yadda Hausawa ka cewa duk wanda ake ma haihuwa ana mai mutuwa. Daga cikin 'yan damben da suka bige a Autan Mamman kisan da ba zai taɓa mantawa ba shine a bakin kare na bayan dogo, Bahagon Mai Takwasara, wayan da shine ya bige Autan Mamman kisa ɗaya, wanda sun yi ya taɓa shi fansa. Zuwa yau dai Autan Mamman bai rama ba, wanda shi kan shi Bahagon Mai Takwasara ma ya yi bayanin cewa duk ranar da ya dambe da Autan Mamman, wallahi sai an ƙara mai gurin ruwa. Da gaba kuma shine Bahagon Alka Oje, wanda shine ma Autan Mamman kisan da a duk wani mai kallon dambe yana tunanin bai taɓa ganin ai ma Autan Mamman irin wannan kisan ba, saboda ko a hoton da kuke gani, idan za ku lura da kyau, za ku ga cewa kanshi ya shige ma gaba ɗaya a cikin ƙasa. Shi Bahagon Alika, shi Autan Mamman naka Bahagon Alka Oje ya bige a Autan Mamman shi ma, duk da dai Autan Mamman ya fi bige shi, amma shi ma ya bige Autan Mamman. Shagon Kosilaye ya bige Autan Mamman a lokacin da Autan Mamman ya dawo daga wannan injury da ya samu na tsawon lokaci wanda bai yi dambe ba. To a wannan rukuni ne shi kan shi Shagon Kosila ya bige Autan Mamman, sun sake dambe damben, amma dai ba a bada kisa ba, wanda shi Shagon Kosila yana ƙirga shi matsayin kisa, amma tunda ba a bada ba ana da kisa ɗaya da ba ko ɗaya. Na gaba Dogon Sharif. Dogon Sharif, Autan Mamman ya bige Dogon Sharif, duk da shi kan shi Dogon Sharif ya bige Autan Mamman. A wannan ma hoton misali da kuke gani a halin yanzu, Autan Mamman ya bige Dogon Sharif, shi ma Dogon Sharif ya bige a Autan Mamman. Autan Mamman ya yi ɗaga uban shi. Autan Mamman ya kai duk yadda ake buƙata. Autan Mamman bai taɓa kama Dogon Mai Takwasara dambe ba. Dalili kenan wanda ya sa an yi ta so a haɗa su amma ba ta yi ba. Dalilin da ya sa kenan Bahagon Buma, Dogon Dogo Mai Takwasara har da Shagon Jango suka ce babu wani abu da zai taɓa haɗa su dambe da Autan Mamman. Ina fata kun nishaɗantu da wannan a faifan kuma da wannan shirin, da fatan.
A shiri na gaba insha Allahu kuma za mu ɗauko wani jarumin shi ma mu sanyo shi a layi. Cikin jarumai biyu ne, a da shi a Garkuwar Cindo ne ko Ebola ko kuma Ramadan Garba Ramadan. Kamar da yadda koyaushe na faɗi a tun farkon shirin cewa tabbas tabbas muna maraba a koyaushe da ƙalubale, nasiha, tallafi da dukkan wani abu don ganin cewa wa'annan shirin ya ci gaba. Wannan shirin ba na wani ne wanda za a keɓance gefe a yi ɗan Jamus ne ko ɗan wuri, a'a, za a riƙa ɗauka kowane ɗan dambe ne a yi bayaninsa da nasabarsa da sauransu. Duk wanda da kalla idan yana da wata shawara da zai ba da don ƙara inganta wannan shirin, ba matsala ce ba, ƙofa a buɗe take. Da wannan nake cewa dai, kamar yadda na ce, na sadaukar da wannan shirin ne ga Alhaji Ibrahim Kurfi, Managing Director, Cat Forest Nigeria Global Limited. Da wannan nake cewa jama'a mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.